Da sarki makaɗin maza ba duba shagara da hama kayan kamfani daban da na shago mai kamfani daban mai shago kama da wani ba ne banza ba ta rogo in ba sha jira ba sha shinge shagara da hama makaɗin Alhaji Mamman Sani Gwangwano sarki mijin Alhaji ya bushira tanga ga dawa ga boko makaɗin Alhaji Alaska.
Dare mai ban tsoro,
Ai kama da wani Shagari ba ta wane
kun tsari mugun nono, ko da riga kare kan bawa, wani ya gani, wani ko sai labari.
ko da riga kare ko da riga kare kan bai wani sai dai labari duna kama da wani ai ba ta wani duna
Na fama mai rogo, mu ne da kanmu ba sa ba.
lafiya Shagari ai mai gadajiya uban mai koya duna magajin duna.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku, barkanmu da wannan lokaci ta cikin wannan shiri na yabon gwani wanda muke kawo muku daga wannan YouTube channel tamu ta Dawa Hausa TV, wanda a cikin wannan shiri mukan kawo muku tattaunawa tare da mafarauta da shuwagabannin mafarauta, kama daga 'yan tauri da wanda ke harkar daji baki guda. A yau insha Allahu rabbi za mu kawo muku tattaunawa da wani mutumi na daban wanda a zahiri kamar naƙasasshe, to amma kuma ga shi ya nuna wa duniya cewa shi ba naƙasasshe ba ne ba. Dama Bahaushe yana cewa ba naƙasasshe sai rago. Wannan bawan Allah da kuke ganin sa yana da larura ta ƙafa wanda baya iya tafiya face da sanda guda biyu a hannunsa, amma a haka muka tadda shi cikin wannan gari na Niger. Tun daga wancan gari na Niger ake gudanar da wannan farauta da shi kawo yanzu da muka tsallako muka dawo cikin jihar Kogi State. Yanzu haka muna tare da wannan bawan Allah, insha Allahu rabbi za mu tattauna da shi tsawon mintuna 30. Bawan Allah, barka da wannan lokaci.
Lafiya lau wallahi.
Sai ka ɗan ɗaga muryarka.
Lafiya lau.
Na'am. Masu kallon mu da sauraron mu za su so su san sunanka da jihar da ka fito da ɗan taƙaitaccen tarihinka.
Gaskiya ni ɗan Argungu ne.
To suna?
Abdullahi.
Na'am. Abdullahi wa?
Abdullahi Bawa.
Na'am. Abdullahi Bawa daga wace jiha?
Daga Argungu.
Argungun wace jiha kenan?
Garin Mallamawa.
Jiha wace jiha kenan?
Kebbi State.
Kebbi State.
Eh, Argungu Local Government.
To Abdullahi Bawa.
Eh.
To Malam Abdullahi Bawa, ga kamar da suke ka a wannan gari na Niger, tun daga Niger kawo ya wannan gari da muke ciki na Kogi State haka.
Mm.
Ka biyo wannan farauta kuma ana gudanar da wannan farauta da kai. Ka gaji farauta ne?
Gaskiya. A ban gade ta ba gaskiya. Ga babana ƙanin mamata na gade ta.
Ƙanin mamanka shi ke gudanar da farauta.
Eh. Awo.
To Malam Abdullahi, mun ganka ga ka kana da larura ta ƙafa wanda kusan a wannan guri kai kaɗai ne mai wannan abin nan.
Gaskiya. Awo, gaskiya ne.
To ita wannan larura da ita aka haife ka?
Ba da ita an ka haife ni ba. Ina ƙarami ne ta same ni.
To a garin yaya?
Da daddare ne na tashi daga bacci.
Na'am.
In ci abinci, na ci abinci, in je in sha ruwa kawai. Ko da na buɗe tukunya sai na ga hayaƙi kawai sai na faɗi. Ban san abin da ya ƙarasa ba.
To in na fahimta kai ba faɗuwa kai ka zame ko ka karye ko makamanci ko mota ta buge ka ba.
Gaskiya. A'a, gaskiya ba haka ne ba. Da daddare dai kawai na buɗe tukunya in sha ruwa kawai shine wannan lalura ta same ni.
To a wannan lokaci iyaye ba su yi ƙoƙarin neman maka lafiya ta tunda abu ne larura ce ta samar maka ba?
Gaskiya sun yi iya nasu ƙoƙari wallahi, sun yi, sun yi, Allah bai hukunci an ka samu lafiya ba.
To Malam Abdullahi, kasancewa ga ka kana farauta,
Gaskiya.
kafin samun wannan larura dama kana gudanar da farauta ko kuma sai bayan larura ka koyi ta?
A sai bayan na samu wannan lalura nake farauta.
Ka kai shekara nawa kana farauta?
Gaskiya na kai shekara 5 ko 6.
5 ko 6 kana farauta.
Mm. Gaskiya.
To kuma a wannan larura da kake ciki ta yaya kake gudanar da wannan farauta?
To yadda aka tafiya da ni haka za a je tare da ni a dawo da ni.
Duk wannan tsaunuka da duwatsuna da muka gani a wannan gari
Gaskiya na. Duk ina hawan su.
dukkaninsu kana hawan su?
Gaskiya ne.
To insha Allahu rabbi masu sauraro, matuƙar Allah ya ba mu auren rai da rayuwa, za mu bi shi hakan tsaunukan nan da yake hawa, za mu bi shi za mu ga ta yaya yake hawa wannan tsaunuka, kuma za mu ɗauko za mu sada ku da shi insha Allahu rabbi.
Gaskiya. Yayi.
Malam Abdullahi, ka yi karatu?
Na yi karatu gaskiya.
To karatu na boko ko na addini?
Na addini.
Ba ka yi karatun boko ba?
Na yi amma ba sosai ba.
Ka yi karatun addini.
Mm.
To bayan da ka ɗauko layi na farauta, baka samu ƙalubale ga gidanku cewa tun daga ka kana da larura ka haƙura da farauta ko kar ka yi ta ba ko makamancin wannan?
Gaskiya ba a taɓa yi min haka nan ba.
A gida?
Babu wanda ya taɓa cewa in bari gaskiya.
To da me kake farauta, Malam Abdullahi?
Da karnuka na nake farauta.
Karnuka. To a iya zagayen da na yi na wannan farauta, na ga yanda ake gudanar da wannan farauta. A duk sanda kare ya kama, sai an yi gudu ake tadda shi a karɓa a yanka mutum ya zama naka.
Awo. Gaskiya. Ko ni ina gudu sosai.
To ya kake yin wannan?
Ina yin gudu sosai gaskiya.
Kana yin gudu?
Ƙwarai gaskiya.
Irin gudu yanda mutane suke gudu in kare ya karɓa abu ka je ka karɓa a hannunsa ka yanka.
Gaskiya ne.
To idan ka samu naman ya kake da shi?
Ni ina kama nama in yanke, idan na je ansa nake yi.
To kasancewar ga lalura ba ka iya tafiya sai da wannan sanduna guda biyu.
Ko da ɗaya ina iya tafiya, idan na je da ɗaya zan duƙa in riƙa in ansa in ɗaga sama.
Na. To in ka yanka ya kake kawo shi gida?
Zan rataya ga wuya in ɗarme.
Ka rataya a wuyanka ka ɗaura.
Eh, gaskiya, ko in sa burgami.
Ko ka sa burgami ka ɗaure kuma a haka. Duk kuma nauyin nama ko abun nan ɗinsa kana ƙoƙarin ka taho da shi.
Mm, gaskiya. Gaskiya sai na taho da shi gaskiya, sai in wani ya ce an san min ne zan ba shi.
Kana samun taimako daga mafarauta ƴan uwanka?
A ina samu sosai gaskiya.
Kamar ta wace fuska?
To na ɗaya dai manyan nan suna taimaka min sosai, da waƴanda suka zo da ni da waƴanda muke tare da su. Kowane na taimaka min gaskiya.
To taimako ta wace fuska kenan?
Taimakon da suke min daga na ɓangaren abinci, daga na ɓangaren karnuka na, duk suna taimaka min ne.
Idan na fahimta suna ɗaukan nauyin zuwanka, baka abinci, ciyar da karnukanka, duk suna ɗauka wannan?
Awo, gaskiya suna ɗaukan nauyi. Kuɗin mota dai ni ke biya ma kaina.
Kana sana'a kenan?
Ina sana'a sosai.
Wace sana'a kake?
Ina ƙira.
Ƙira.
Mm, na murahu.
Ƙira na?
Murahu.
Murahu.
Eh, awo gaskiya.
Murhu kenan. To idan kuma farauta ta samu fa kakan aje ƙira ka taho wannan farauta?
Awo gaskiya, idan na samu farauta ta samu zan aje aikina in zo wurin farauta.
Ita wannan farauta da ake yin ta a ƙasar Niger, ka taɓa zuwa ko wannan ne zuwanka na farko?
A wannan zuwa shine na farin.
Shine zuwa na fari.
Awo gaskiya.
To amma a can garin ku ka kasance kana yin farauta?
Sosai gaskiya, duk wanda a can ya sani.
A tarihin farautarka me ka taɓa kamawa wanda ba za ka manta da shi ba?
Gaskiya na kama nama sosai don ban san iya adadi ba wallahi gaskiya.
A cikin nama wanne ka taɓa kamawa wanda ya fi kowanne girma, mafi girma abin da na
Mafi girma gaskiya bai wuce in kama zomo ba da mage.
Mage da zomo.
Mm,
Irin su gada su mazo wannan Allah bai taɓa ci da kai ka same su ba?
wallahi gaskiya amma ban taɓa kama su ba. Amma muna sa ran ga wanga lokaci da yardar Allah za mu kama.
Kana da burin ka daina wannan harka?
Gaskiya. A ina da niyyar bari amma ba yanzu ba gaskiya.
Ka taɓa shan wahala wadda ba za ka manta da ita ba?
Sosai ma.
Wacce ce?
A lokacin da muka je can wani gari da ake kira Arewa.
Arewa.
Awo. Sai da muka yi kwana 7 muna tafiya ƙasa.
Kwana 7 kuna tafiya ƙasa.
Eh.
To kuɗi kuka rasa ko kuma daji kuka ɓata?
Farautar dai ne ta zo haka nan. Ba abin hawa ba abinci, dole ƙasa ne za mu kama tafiya sai mun cimma gari. Safiya ta waye mu fi farauta, in dare yayi mu koma biya hanya sai da muka kawo ƙasar mu.
Tun daga can wancan ƙasa ta Arewa har zuwa ƙasar Kebbi.
Eh gaskiya.
Kuka taho a ƙafa.
Mm.
Wannan ita ce wahalar da ka sha wadda ba za ka manta da ita ba.
Ta farauta.
Eh.
Na ci wahala sosai amma yanzu gaskiya ni na riga na saba, ban san wuyarta ba gaskiya, yanzu kan daɗin ta ɗaya ni sani.
Ka riga ka goge yanzu.
Wallahi gaskiya yanzu kan ba abin da zai damu san gidan farauta.
Kana da aure?
Ban da aure.
To Malam Abdullahi, kasancewar yanzu duniya ce take kallon ka baki guda, wane fata kake da shi ga ƴan uwa da abokan arziki da
Ina gaishe su kuma da fatan kowa na lafiya.
To wane fata a menene saƙonka na ƙarshe, kasancewar tattaunawar tamu dole mu gimtse ta a nan sakamakon mun wa masu kallon mu alƙawarin za mu bi ka daji, za mu ɗauko yadda kake gudanar da farauta, yadda kake gudanar da hawan dutse da gudu in ya kama.
Gaskiya.
Duk za mu bi ka za mu ɗauka.
Gaskiya. Ba matsala. Ni kuma zan je lokacin da za ka je ka ɗauki hoto sai ka bi ni. Mu je.
To insha Allahu rabbi mun wa masu sauraro wannan alƙawari. Masu sauraron mu, masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine Malam Abdullahi Bawa, ɗan asalin jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Argungu, wanda yana da matsala ta larura ta ƙafa kuma ake gudanar da wannan farauta tare da shi.
Mm.
Kuma kun jiya yanda ya faɗa cewa ba yanzu ya fara wannan farauta ba, tuntuni yake yin wannan farauta, kuma sai bayan ya samu larura sa'an nan ya samu wannan farauta. Ku cigaba da kasancewa da mu, insha Allahu rabbi alƙawari ne muka ɗauka za mu bi shi har mu ɗauko muku yanda yake gudanar da wannan farauta da izinin Ubangiji. Malam Abdullahi, za mu so ka miƙe don mu yi ma hoto.
Yayi ba matsala.
Insha Allahu rabbi kun gan shi Gashi nan Malam Abdullahi kenan wanda a haka yake gudanar da wannan farauta. Kuna gani, kun gani, gashi nan yana da larura ta ƙafa kuma a haka yake gudanar da wannan farauta. Malam Abdullahi, ɗan tsaya mu ga. Yawwa, to kun gani, gashi nan Malam Abdullahi kenan kuma a haka yake gudanar da wannan farauta tasa tare da wannan larura, bai yadda ya zauna ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel namu na Dawa Hausa TV. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da sada ku da ƙayatattun shirye-shirye na harkar maza da mazaje. Kar ku manta ku dinga danna mana subscribing, kuna danna mana liking da ƙararrawa domin ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Naku Shamsuddin Dashi daga nan jihar Kogi State. Ku ci gaba da kasancewa da mu, muna godiya. Yawwa Malam Abdullahi. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da a wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku. In ba za ku manta ba, mun muku alƙawarin cewa insha Allahu rabbi duk sanda Allah ya haɗa mu ko wannan bawan Allah da ke da larura ta ƙafa, za mu bi shi har saman dutse, har inda ake gudanar da wannan farauta don mu ɗauka muku. To yau ga mu mun cika wannan alƙawari, yanzu haka ga mu tare da shi a saman tsauni. Wannan tsauni tsauni ne mai bisar gaske, ba ta wasa ba, yana da hawa sosai da sosai. Mun so a ce Allah ya haɗa mu da shi tun a lokacin hawa wannan tsauni, amma Allah bai cin mana ba da shi, sai yanzu muka haɗu da shi a wannan guri. Dama muku alƙawari za mu ɗauko muku yanda yake gudanar da tafiya, kama da har gudu da ya ce yana yi. Insha Allahu rabbi yanzu duk da dai ya gaji, ba ma so mu wahala da shi, amma zai ɗan taɓa mana ko da kaɗan ne yanda yake yin gudu. Kuma da izinin Allah za mu yi ƙoƙari za mu riske shi wajen yayin sauka wannan tsauni don mu ga ya yake sauka. Malam Abdullahi, ga ka mun haɗu da kai yau. Sunan daidai na faɗa ko? Ga ka mun haɗu da kai a saman wannan tsauni, an fito wannan farauta tare da kai.
Gaskiya.
Na.
Ko yanzu nan sai da ni ajin gada.
Yanzun nan ma sai da kai ta da gada.
Gaskiya na.
Sai dai baka samu nasarar ka kama ta ba.
Gaskiya na. Ga ma karnukan nan sun gaji suna buƙatar ruwa.
Na'am, waɗannan su ne karnukanka kake farauta da su, ga su nan tare da karnukansa.
Eh, ga ɗaya nan ga ɗaya. Ɗaya ma akan gudu ta ɓace.
Ɗayar ta ɓata.
Kayan wuyansa.
Abun wuyansa a garin bin wannan gada da yake yi ya ɓace.
Gaskiya na.
To yanzu Malam Abdullahi, za ka iya gudu duk da na ga ka gaji a yanzu?
Gaskiya ne.
To bismillah. To kun gani. Kun gan shi can, gashi can. Ya isa. Malam Abdullahi, muna godiya. Insha Allahu rabbi za mu yi ƙoƙari za mu cin masa lokacin da yake sauka daga tsauni, ko mun riga shi zuwa ko ya riga mu zuwa, in Allah ya yarda za mu kawo muku yanda yake sauka daga tsauni. Wannan Malam Abdullahi kenan wanda ya nuna wa duniya cewa babu nakasashe sai rago. Gashi da larura ta ƙafa, amma a haka ake gudanar da wannan farauta tare da shi. Gashi nan ga karnukansa nan suna biye da shi, wanda a wannan gari na Naija duk a cikin wannan shiri da muke kawo muku na yabon gwani, ya zama dole lalle Malam Abdullahi ya kai gwanin da ya kamata a yabe shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV da ke kan YouTube channel. Ku dinga danna mana subscribing, kuna danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya.